Wannan da kuke gani shi ne zurman wanda ake amfani da shi domin maganin tazarar haihuwa, wato tsarin iyali, ko kuma ka ce family planning a Turance. Da yawa mata sukan samu matsala a yayin da suka yi amfani da allurai ko ƙwayoyi ko kuma roba irin wanda ake amfani da su domin tsarin iyali, ma'ana taƙaita haihuwa ko kuma ba da tazarar haihuwa. Hakan yana faruwa ne sanadiyyar wasu dalilai ko na side effect na abin da aka yi amfani da shi ko kuma wani abu makamancin haka. Shi kuma wannan shi ne wanda ake amfani da shi babu cuta babu cutarwa, wato dai salin alin karatun yankan jaki. Kamar dai yadda kuke gani, wannan da yake sama shi ne ganyen zurman. Ganyensa kuma yana kama da wasu ganyayyakin daban, sabida haka sai an yi taka tsantsan wajen samo wanda yake ainihin shi ne ɗin, domin yana kama da ganyen zaƙami wanda masu amfani da shi sun san amfanin da yake musu. Yana kama da ganyen zaƙami amma ba zaƙami ba ne ba, sunansa kenan zurman. Wannan kuma da yake ƙasa shi ne ‘'ya'yansa kafin a fitar da shi daga cikin ɓawonsa. Za ku gan shi da wani ƙayoyi-ƙayoyi kamar yadda yake hakan nan, ‘'yan ƙanana-ƙanana ne. Idan aka fito da shi daga cikin wannan ƙayoyi-ƙayoyin, ƙaya ɗaya za a iya samun ɗa biyar a ciki domin bai kai girman wake ba, sai tsabar amfani. Wannan kuma na tsakiya da kuke gani shi ne ‘'ya'yan zurman wanda ake haɗiya domin ba da tazarar haihuwa. Idan mace tana fuskantar matsala irin ta rikicewar mahaifa a yayin da ta yi amfani da wani magani na tazarar haihuwa kamar ɓallewar jini ko kuma rikicewar al'ada, in ana fama da irin wannan matsalar, to hanya mafi sauƙi shi ne sai a nemi ‘'ya'yan zogale tare da wannan ‘'ya'yan zurman. Idan aka tashi amfani da shi, ma'ana dai sai a haɗiyi ɗan zurman ɗaya da safe, ɗan zogale ɗaya da yamma. Idan aka yi haka, maganin zai yi amfani a jikin mace na tsawon shekara ɗaya a taƙaice kenan. Idan na shekara 2 ake so a yi amfani da shi, sai a haɗiyi ɗan zurman ɗaya da safe, ɗan zogale ɗaya da yamma, gobe ma a sake maimaitawa. Ma'ana dai a taƙaice ba za a haɗiyi guda biyu a lokaci guda ba in dai ana son ya yi amfani yanda ya kamata, sai dai ya zamana an ba da tazarar kwanaki, in yau an sha ɗaya, gobe a sha ɗaya, in jibi ma aka sha ɗaya, ya zama uku kenan, zai amfani na tsawon shekara 3 da ikon Allah. Wannan shi ne yanda ake amfani da ɗan zurman wajen samar da tazarar haihuwa in Allah ya so ya yarda. Ga mai tambaya ko neman ƙarin bayani, idan aka duba cikin profile ɗinmu daga ƙasa inda hoto yake, akwai jan rubutu guda biyu, ɗaya mai alamar kira, ɗaya kuma mai alamar adireshi. Kana taɓa wajen kiran zai fito maka da lambar waya ta yanda za ka iya tuntuɓa domin tambaya ko neman ƙarin bayani. Shi kuma wajen adireshin, idan mutum ya taɓa zai kai shi har adireshin inda shagonmu yake a cikin garin Kano in Allah ya so ya yarda. Wannan shi ne ƙarshen bayaninmu yau, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.